Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri na cikin shirin So Ne. Babu shakka wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne akwai rikitarwa da kuma ban mamaki turƙashi. A yanzu dai abin da Alhaji Ƙarami yake ta ƙoƙarin yi, wato mahaifin Zara da mahaifiyar Zara, burinsu dai su ga sun kauda mahaifin Hairana daga wannan duniya domin su danne dukiyar da yake alfahari da ita. To a yanzu haka dai Abubakar ya yi mamaki da kuma ganin yadda mahaifin Hairana ya fito daga wannan kango da aka kulle shi a ciki. A yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai albarka, za ku ji yadda mahaifin Abubakar ya fito daga wannan kango. A yanzu haka dai mahaifin Zara ya yi mamaki da mahaifiyar Zara, shin har yanzu yana raye bai mutu ba? Wannan abin al'ajabi ne ko kuma in ce abin mamaki, yadda ya dawo kai tsaye ana raba dukiyarsa ana kacaccalati, sabida kowa ya saduda da kan cewa ya bar duniya ya mutu ba a san inda yake ba, alhalin kuma yana raye. To a yanzu haka dai Abubakar ya yi matuƙar yin nadamar aikata abubuwan da suka aikata a baya, musamman ma ganin yadda ya ƙwace ya gaskiya akwai matuƙar cakwakiya, inda Hairana da kuma Samira suna zaman kishi da kuma Imran. Babu shakka Imran ya nuna soyayya matuƙa akan Hairana domin ita yake so har cikin zuciyarsa, bai taɓa jin cewa yana son Zara ba, sakamakon cewa Zara babu abin da take da abin da zai ce yana son ta. Amma a yanzu haka dai wato Samira ta yi matuƙar jan hankalin Hairana da kuma zaman da suke yi babu daɗi, inda Imran yake nuna wa Samira mahimmancin Hairana a tattare da shi da kuma irin ƙalubalen da ya shiga kafin ya samu Hairana. To masu kallo, kafin mu shiga wannan tattaunawa tamu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin irin rikita-rikitar da za ta kaya yayin da mahaifin Hairana zai shigo cikin gida ana tsaka da raba dukiyarsa guda biyu. Shin ya kuke gani, da wane ido mahaifin Zara zai kalli yayan nasa, da kuma wane ido mahaifiyar Zara za ta kalli wato sirikin nata? Babu shakka kowa da kowa ya yi mamaki, musamman ma 'ya'yansa da kuma manya-manyan da suka yi albishir da mutuwarsa suka ji daɗi suka nuna farin cikinsu. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.